Mata, ina muku wannan jawabin ne akan wa'inda ba sa shan maganin mata, kamar yadda mijinsu zai sadu da su ya ji ba daɗi, ya ji wani yanayi. Ya kamata 'yan uwana mata a ringa shan maganin mata wanda zai ƙara ni'ima da kwarjini da wani abu da kala-kala haka daban dai, wanda zai ƙara mijinka ya ringa jin daɗinka, ya ringa jin nishaɗinka. In ya yi bai son ya ƙara yi da wata in ba kai ba. Kuna ji? Kamar yanzu ne akwai wata 'yar uwana mace ta sadu da namijinta, ya ce ba ta yi daɗi ba, sai ya fito yana faɗa a duniya ba ta yi daɗi ba. Abin sai ya ɓata mata ranta. Na ce a ringa taimakawa da maganin mata ko da kaɗan kaɗan ne, yadda namijinka zai ji ni'ima haka dai daɗi haka dai, kamar yadda 'yan uwan maza suke ji wanda suke shan maganin mata akan matansu. Kamar yanzu mata wanda ba sa son aske gashin gabansu, saurayi haka zai zo, mijinsu zai zo yana amfani da su, ya ji ba daɗi. Ya kamata a ringa askewa. Shi ma wannan askin yana daga cikin wani nishaɗi daban ne. Namiji haka zai zo ya same ka, in bai zai zo sadu da kai, burin shi ya biya buƙatarsa. A'a, ba wannan a gurin mata. Za a yi wasa, a yi walwala, a ringa nishaɗi. In an ringa nishaɗi haka, sannan ka zo ka sadu da mace, za ka sha gaban mace, za ka sha nononta, ba wai ka kama nononta ka ringa mammatsawa ba, ka sha nononta ta ji yadda kake ji, ta ji daɗi, ka ji daɗi. Shine wannan harka. Amma a yi haka babu irin wannan, duk banza ne, mun ɗauke shi minus ne. Saboda mu a gurinmu, mace in ta kai mace za ta bar namiji ya sha gabanta, ya sha ko'ina ɗinta, ta ji daɗi, ya ji daɗi. Saboda ko ya je wani guri da ita zai alfahari, ba zai da wata alfahari. Saboda mu akan wannan muka yi jawabi. Saboda ni na gani a kaina, ni mace, ni ne ake cewa Maryam ɗan mutan Maiduguri. Amma ni 'yan Maiduguri ce. Na zauna a gurin su Nafisa Abdullahi, su Fati, su Aisha Aliyu Tsamiya, su Fati Washa. Na zauna a gurinsu. Amma ni ce wanda na yi waƙar Mariya. Ni ne wanda ko wani waƙa wanda ana ce mai Mariya, wanda aka yi shi a Maiduguri. To ni ce wanda na yi wannan waƙa. Sannan kuma ga wani baiti na. Akwai wasu maza za su zo su shiga matarsu da ƙarfi, su ji mata ciwo. To duk wannan ba yi ba ne. Ka bi ta a hankali, ka lallaɓe ta, ka mata walwala, ka mata ko'ina, ka mata wasa ta ji daɗi. Shi ne rayuwa, ba za ka shige ta ƙarfi ta ji ciwo ba. Wannan duk ba yi ba ne, wannan duk aikin banza ne. Ya kamata a ringa yin abu da tunani, mu ma mu ringa ɗauka mu ba da wani kalamai mai daɗi, shi ma gaba ya ba da wasu kalamai mai daɗi. Saboda wannan magana na yi shi akan mata 'yan uwana. To yanzu zan ƙara muku wani baiti wanda ba ku san da labarin shi ba, sai na faɗa yanzu. Akwai maza haka masu irin yawon dare, ga mace ta ci ta ƙoshi, za ta ce tana son bura haka, zan za ta ƙoshi. Ga ta ci ta ƙoshi amma tana son bura, amma babu shi. Ka tafi ka je ka yi yawonka. Ba haka ba yi ba ne. Ya kamata ko uzurin mu a ringa saurara. Mace za ta kwanta da mijinta, ta sa kaya haka wanda ta sa a jikinta ta wuni da shi. Ya kamata ki cire wannan kayan ki yi wanka, Kayan da kike sa, kayan bacci, ki sa a jikinki, kwanta da shi, ba wai daga yana sadu yana fara magana da ke ku sadu ba, a'a, babu wannan. Sai ya yi wasa da ke, ya yi wani dai haka dai, kamar yadda mata suke, 'yan uwanmu. Ta yi wasa da shi, sun yi wasa da gida, sannan daga nan kurin su sadu, su yi tsotso, su yi wani abu. Wannan baiti na yi ne akan mata 'yan uwana kuma da maza. Amma daga wannan baitin akwai wasu maza haka za su zo su kori mace, ba su san yadda za su mata ba, sai su kama nononta da ƙarfi haka. A hankali ya kamata a yi, ba wai a kama da ƙarfi ba. Kana mulmula mata, kana shashafa mata a hankali a hankali har sha'awanta ya tashi. A kwanciyar hankali za ta ɗauka ta baka, ba sai ka mata da ƙarfi kana ƙwaƙƙwace nononta ba, kana wani yaya. Babu wannan. Ni na yi akan mata 'yan uwana kuma akan maza, abokantakan mata. Da kan wannan zan rufe baitina, sai wani lokacin zan ƙara buɗe shafi na biyu kenan wanda zan ƙara yi.